Tabbas ni Binta Siga ce, bangon sukari, duk wanda ya jingina da ni ya zama dole ya lashi zaki.
Kamar irin inda mijina yake dawowa a gida, ya zo ana rikici da wani, to zan na fi son nan, ya fi burge ni. Sunana Asiya Muhammad, wacce aka fi sani da Binta Sugar. An haife ni a garin Zamfara, na yi karatuna a boarding school a Zamfara. Bayan na gama, na ci gaba da rayuwata a Kano. Silar abin yana burge ni, ina sha'awansa, shi yasa na yi ƙoƙarin shiga. Ta hannun Lelisko. To gaskiya ba lallai in tuna wani fim ne na fara yi ba. To ga su nan dai, kamar irin su shi ma dai ba lallai in tuna ba. Amma dai kamar Binta Shuga, Matashi, Rayuwar Masoya da dai sauransu.
Tabbas duk inda siga yake za ka samu sha zama a wajen.
Tabbas ni Binta Siga ce, bangon sukari, duk wanda ya jingina da ni ya zama dole ya lashi zaki.
Wannan ne dai karo na farko. A cikin shirin ko ina ma yana burge ni. To ta yaya yanzu da ba shooting ake ba? Kamar irin inda mijina yake dawowa a gida, ya zo ana rikici da wani, to zan na fi son nan, ya fi burge ni.
Yanzu kawai abin da ya kamata ko ya kamata mu yi, shi wancan saurayin nata in fara kashe shi tukunna. Idan na kashe shi sai in sai ita kuma wani hukunci zan ɗauka a kanta.
To ina ga tana cikin gidan nan kenan. Ina ne baka duba ba a gidan nan?
Binta Siga.
Ina tsorata gaban gaske. To kowacce dubara ta zo kaina a lokacin ina yi. Ya ce matata, na ce, "Malam, wace ce matarka? Ka yi hauka ne? Malam, wace ce matarka?"
Ke mana Binta, ko za ki ce baki gane ni ba ne?
Binta kuma? Malam, kan kaɗai kuwa? Wace ce Binta? Ka je can ka nemi matanka, amma ni ba matanka ba ce. Kamar waƙa ko ina da bidiyon waƙa, amma ba mawaƙiya ba ce. In ga su nan na yi su Laila, Tushen Alƙawari, Ragama da dai sauransu. Tushen Alƙawari. To ni da ba mawaƙiya ba, ta ya zan fara waƙa? Tushen alƙawari amana da ni da kai. Tushen alƙawari amana, amana.
Tushen alkawari amana da ni da ke.
Tushen alkawari amana da ni da kai.
Instagram, TikTok. To Instagram dai na fi sa irin hotuna na haka. TikTok kuma dai ina yin dai waƙoƙin nishaɗi kawai. To waƙoƙi da yawa ne, kawai duk wacce ta zo na ga ta min daɗi ina hawa. Ina son Abin Ya Motsa, tana min daɗi. Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce. Na taɓa yi. A'a, na dai soyayya. Ban taɓa yi ba. A'a, ba a yaudare ni ba.
Ca. Ai shi kenan. A'a, ni ban ci kuɗi ba. Kyauta kyauta. Eh to, akwai wata kyauta da aka saurayi ya bani, na ji daɗin shi saboda ban san da zuwan shi ba, ban san da zuwan kyautan ba. Wannan kuma sirri na ne ai. I'm very happy. Amini. Namiji kenan? Aboki kenan kake nufi ko me? A'a, ni bana da aboki namiji. To fa. Ya wuf da ni. Saurayina. Namijin da nake son aura, namijin da na fi so a duniya. Da so samu ne na auri wanda na fi so. Ɗan Katsina, dogo, black beauty, mai kuɗi, mai saje. Akwai Bakatsine dai guda ɗaya. Babu. Business. Burin da nake da shi? Burin da nake da shi dai shine in ci gaba da abubuwa masu muhimmanci. Ƙalubalen shine ina so na yi, ana so a hana ni. To na yi iya bakin ƙoƙarina saboda duk abin da nake so nakan yi ƙoƙari lallai sai na same shi. Na yi ƙoƙari ina ta fahimtar da su har suka amince. Na fi fitowa gurin soyayya.
Me kake nufi? Kana nufin yau ɗin ma ba zan kwana a gida ba?
Ko gidan akwai matsala ne?
Babu wata matsala. Tunda har ka buƙaci haka, tabbas yau ba ni ba kwana a gida.
A'a, haba. A zahiri ba haka nake ba. Saƙonni to ga su nan dai da yawa. Suna tura suna jin daɗin abubuwa. Mai gidana yana nan. Uban gidana Misbahu yake amfara. Ya aka yi zama mai gidana? Saboda komai dai shi ne yake min, shi ne akan gaba. Gaskiya dai wannan sirri na ne. To ai shi ne ɗan Katsina. Kawai dai soyayya, yanda dai ake fara soyayya. Wannan ne duk tsakaninmu ne. Ina godiya sosai